Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda ta ɗauke ni ta ɗora a kan cinyarta. Ta buɗe min alawar tana rarrashi na. Daga ranar ban kuma cewa Sadauki Hamma ba, shi ma kuma bai kuma cewa in gaya masa ba. Shekarar da aka saka ni firamare Sadauki ya shiga secondary. Don haka a lokacin Baffa ya siya masa keke yake zuwa a kai. Ni kuma Baffa ne da kansa yake kai ni a motarsa. Tunda makarantar mu babu nisa kafin ya fita. Amma ranar nan sai na saka rigima na ce ni a keken Sadauki zan ke tafiya. Nan take Sadauki ya ce, Baffa ka bar ta, ka ga hanya ɗaya ne sai in ajiye ta, in an taso kuma in biya in ɗauke ta. Inna ta ce ka ji mugunta, salonka ke kayar da ita a hanya kullum, in ban da mugunta ga motar uban da sai a ce sai ta hau keke. To ba za ta hau ɗin ba. Na maƙale kafaɗa ina ƙaƙalo hawaye, Baffa ya tsaya yana kallon Inna saboda ya ji zafin maganarta, amma saboda muna gurin sai kawai ya ce bishi ku tafi, Allah ya kiyaye hanya. Umma ta ce ka bi a hankali kar ka je kana wannan rawar kan naka ka jefa ta a kwata. Ni kuwa sai tsalle da murna. Ya ɗaura ni a gabansa ya saka na riƙe kan keken sannan ya taka keken muka tafi. Muna barin layinmu na saki kan keken na fara ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ya riƙe ni da hannu ɗaya ya ce, ki zauna Diyam za ki faɗi fa. Na ture hannunsa, ka tsaya ka ga abin da za mu yi. Irin na Titanic ni ce Rose kai ne Jack. Na miƙe na bubbuɗe hannayena ai kuwa kafin ya yi magana na zame zan faɗi. Garin riƙe ni shi ma ya biyo ni sai ga mu a ƙasa a kan kwalta. Gwiwoyina duk sun daddauje goshina ma haka. Na dage kuwa tun ƙarfina na ringa zunduma ihu. Ya rarrashin duniyar nan na ƙi in yi shiru. Haka ya ɗauke ni da hannu ɗaya ya jawo keken da ɗaya hannun muka taho gida. A bakin gate muka tarar da Baffa yana shirin fita, yana ganin mu ya taho da saurinsa ya karɓe ni a hannun Sadauki. Ya ɗora ni a saman mota yana duba ciwon da na ji. Tun kafin Sadauki ya ba da labarin abin da ya faru sai ga Inna ta jiyo kukana. Ta fito da sauri tana cewa, ai dama sai da na faɗa. Yaron nan babu komai a zuciyarsa sai zallar mugunta. Ga shi nan ya je ya jefar min da yarinya, ya cuce ni. Baffa ya juya kan da shi ma da nasa faɗan suka yi ta yi, ba su san sanda Umma ta fito ta ɗauke ni ta wanke min ciwon da na ji ba, ta canza min kaya. Sai ji suka yi ta ce, Baban Diyam ko za ka kai ta kemis a duba ciwon sosai. Baffa ya juyo yana kallon ta ya ce, Allah ya yi miki albarka. Zainab ta yi murmushi ta ce, amin na gode. Sannan ta ce wa Sadauki, kai ma sai ka bi su a duba hannunka. Sai a lokacin duk muka lura cewa shi ma ya ji ciwo a hannunsa yana ta jini. Ya yi saurin nuna jarumta ta hanyar cewa babu komai, amma Baffa ya tilasta masa sai da ya bi mu. Na jima da wannan tabon a goshina, duk wanda ya tambaye ni sai in ce Sadauki ne ya kayar da ni a keke. Diyam, ba za ki ci gaba da cin abincin nan ba sai na zo ko? Na ɗaga kaina ina kallon Inna da take ta zazzare min ido cike da barazana. Na ɗebi shinkafa a cokali na kai bakina ina tauna ta da ƙyar saboda ƙoshin da cikina ya yi. Ji nake kamar zan yi amai. Na shagwaɓe fuska ina cewa wallahi Inna na ƙoshi. Na sha tea, na ci bread, na ci ƙwai, ba zan iya cin shinkafa ba. Kuma amai zan yi. Ta ce ki yi aman sai ki zo ki ci gaba da ci. Na kalli ƙofa da sauri saboda motsin mutum da na gani. Ta gefen labule na hango Sadauki sanye da yunifom ɗinsa. Muna haɗa ido ya min alamar in taho da hannunsa. Na ture abinci na sunkuci jakata zan fita. Inna ta fisgo ni ta dangwarar akan kujera ta ce, in kika fita daga ɗakin nan sai na yanke ƙafafuwanki. Ta harari ƙofa ta ce baƙin munafiki, babu inda za ku je tare. Ta ƙara dangwara min kwanon shinkafa a cinyata. Muryar Baffa na jiyo a tsakar gida. Kai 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 kai, Sadauki, wai ba ku tafi ba har yanzu? Ai kun makara. Ina Diyam ɗin? Na yi saurin ajiye kwanon amma hararar da Inna ta jefo min ya sa na ɗauka na ci gaba da riƙewa. Baffa ya leƙo ya ce, ke Diyam ki fito ku tafi mana. Kin makarar da shi za ki sa a dake shi. Inna ta yi caraf ta ce ya tafi kawai kar a hukunta shi a makarantarsu. Diyam ba ta gama karyawa ba. Na ajiye kwanon na ce na gama Baffa, tun ɗazu na gama. Inna ce ta hana ni fitowa. Na zagaya ta gefenta na fice daga ɗakin da sauri na rungume Sadauki shi kuma ya ɗauke ni ya ɗora a kan kekensa muka tafi.
Haka muka yi ta fama kullum ba fashi, kullum sai Inna ta yi ƙoƙarin hana ni bin Sadauki, ni kuma sai na ce sai na bi shi. Shi zai kai ni har class ɗinmu ya ga na shiga sannan ya tafi tasa makarantar. A lokacin da na ƙara girma kuma sai ya daina ɗora ni a keken, sai dai mu tafi a ƙafa yana jan kekensa a hannu har sai ya kai ni sannan shi kuma ya hau ya tafi tasa. Haka Islamiyya ma taron za mu je. In Asma'u ta biyo ni sai in kora ta in ce ta bi yaran makarantarmu. Sai na kora ta in ce ta bi yaran maƙotanmu. Sadauki shi ne yayana, shi ne abokina, shi ne ƙawata, shi ne abokin shawarata. Duk da cewa a lokacin akwai yarinta sosai, don haka duk shawarata ta shirme ce, shi ma kuma tunda ba wani girma ta ya yi sosai ba, haka zai bani amsar shiririta. Duk ƙawayena na boko da na Islamiyya sun san Sadauki. Wanda bata san shi a fuska ba kuwa, to tabbas ta san sunansa. Saboda da wahala in muna hira in iya haɗa sentence guda ba tare da sunan Sadauki ya fito a ciki ba. Duk kuwa sanda wani a ajinmu ko ajin gaba da mu ya ci zalina ko na tsokani wani ya dake ni, to tabbas sai jikinsa ya gaya masa in ya shiga hannun Sadauki. Wannan ya sa ake shayin taɓa ni ko a yaran unguwa, sai dai in na tsokani yaro ya yi haƙuri. Dan dole, dan sun san cewa Sadauki ƙashi ɗaya ne da shi. Ba shi da surutu sam. Sannan idan yana magana yana da daɗin sauraro. Ko a gida in dai ka ji yana hira to da ni ne ko da Baffa. Amma ko Umma ba su cika zama su yi doguwar hira ba. Yana da zuciya da faɗa in an taɓa shi ko an taɓa ni. Amma ni ɗin ko ɗaga min murya baya iya yi balle ya yi min faɗa. Kuma duk zuciyar Sadauki bai taɓa ɗaga kai ya kalli Inna in tana gaya wa Umma magana ba. Sai dai ka gani a fuskarsa cewa ransa ya ɓaci, amma ba zai bayar mata ba. Yana da kazar-kazar sosai kuma baya zama guri ɗaya. In har baya makaranta to yana gareji, in kuma baya can to yana gida yana ayyuka. Zai share gidanmu tas ya gyara wa Baffa ɗakinsa ya wanke masa mota. Wata rana na ce masa, Sadauki, kai ba ka gajiya ne? Ka kwanta ka huta mana. Sai ya ce wa kika taɓa gani ya yi achieving wani abu a kwance? In kana son wani abu to dole ne ka zama mai aiki tuƙuru. Ranar nan a lokacin ina primary 5, ina da shekaru 10 da 'yan watanni, Sadauki kuma yana 16. Anty Hafsa wadda muke kira da Mama ta zo gidanmu, suna ta hira da Inna, ni kuma ina kwance. Sun ɗauka bacci nake yi, na ji Mama ta ce, ni Adda kullum sai in ga kamar ƙara ramewa kike yi. Har yanzu kin ƙi ki kwantar da hankalinki ki yi ƙiba ke ma. Inna ta ce, Hafsa ina hankalina zai kwanta ne bayan wannan mayyar ta saka ni a gaba, ita da wannan baƙin ɗan nata sun hana zuciyata hutawa sam. Mama ta yi dariya tana riƙe baki ta ce, kai Adda, daga ni har ke fa mun sani cewa ba fa mayyar ba ce da gaske. Muna sane muke takewa kawai don mu ɓata mata rai. Amma da mayyar ce, da ba tuni ta cinye ki ba ko ta cinye 'ya'yanki, musamman tunda ita ba ta haihu a nan gidan ba. Inna ta ce to ai yanzu ga shi ɗanta ya cinye kurwar Diyam ko? Kamar yadda ita kuma ta cinye ta baban Diyam. Na rasa yadda zan yi da yarinyar nan. Na yi faɗan, na yi nasihar, na yi dukan amma abin ya faskara. Ga shi da shegen naci kamar jinin mayu. Ba na son mu'amalar yarinyar nan da yaron nan wallahi. Kullum gani nake kamar zai cutar da ita. Kullum in suna tare sai in yi ta fargaba. Mama ta saki dariya ta ce ba fa mayen ba ne kin sani. Kuma yara ne ki bar su su yi wasan su mana. Ki kwantar da hankalinki ki yi ta mata addu'a. Inna ta ce idan ba maye ba ne ta ɓangaren uwarsa, waye ya san waye shi ta ɓangaren ubansa? Ni fa tun da matar nan ta zo gidan nan da yaron nan ban taɓa jin ko da sau ɗaya ta ambaci mahaifinsa ko wani dangin mahaifinsa ba. Ban taɓa ganin an kai shi dangin ubansa hutu ba. Ni ba dan maƙota sun tabbatar min an ɗaura mata aure a nan bayan layi ba, da sai in ce anya ba shege ba ne ba. To ko ma dai ba shegen ba ne ba, akwai wani mummunan abin da suke ɓoyewa a game da mahaifinsa. Shi kuma babansu ko na tambaye shi cewa yake ina ruwana, wai ai Allah ma ya hana mutum ya shiga abin da babu ruwansa. Mama ta ce, to yanzu menene abin yi? Inna ta ce, yanzu ni dai so nake ki tambayi baban Diyam tunda wannan satin za su yi hutu. Dan Allah ya baki ita da Asma'u duk ki tafi da su gurin ki su yi hutunsu a can. Ko na samu zuciyata ta huta kafin su dawo. Mama ta ce, au, yanzu akan agolan kike so ki raba yara da gidan ubansu? To Allah ya sa ya bani ɗin. Dan kin san halin mijin naki ba wanda yake gane kansa sai Zainabu Abu. Allah sa ma kar ya ce sai dai in haɗa har da Sadauki in tafi da su tare. Ta faɗa tana tsokanar Inna.
Inna ta ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsari gatari da saran shuka. Insha Allahu ko ƙofar gidanki ba zai sani ba ballantana ya ga ciki. Ni dai ina kwance ina jin su, amma sai na ji duk raina ya ɓaci saboda babu abin da na tsana irin a kai ni wani gidan saboda ba na so a raba ni da Sadauki. Bayan ta tafi da daddare ina ɗakin Umma muna cin abinci a plate ɗaya da ni da ita da Sadauki. Tana ta loda min nama a gabana wai in ci in yi girma in kamo Sadauki. Shi kuma yana ta min dariya yadda na dage bilhaƙi nake cin abincin wai kamo shi zan yi. Duk kuwa da cewa a lokacin ya kusan yin biyu na a girma tunda ni ba ni da garin jiki, shi kuma girma ne da shi. Na ce da Umma, "Umma, menene agola?" Ta yi shiru tana kallo na bata ce komai ba. Na ci gaba. Inda na ji ita da mama suna cewa wai Sadauki agola ne sannan kuma maye ne. Inna ta ajiye cokalin hannun da Sadauki ya kamo hannuna ya ce, "Diyam, agola shi ne yaron da aka haifa sai iyayensa suka rabu, sai uwarsa ta yi wani auren ta tafi da shi. Mijinta kuma ya riƙe shi kamar ɗansa, kamar ni kenan yadda Baffa ya riƙe ni, amma ba shi ne ya haife ni ba." Na ce, "To kuma da gaske kai maye ne?" Ya yi dariya ya ce, "Sosai ma kuwa, yanzu ma sai in cinye ki." Ya faɗa yana yi min cakulkuli, ni kuma ina ƙyalƙyala dariya na ce, "Wayyo na tuba, kar ka cinye ni." Hararar da Umma ta zabga masa ne ya sa ya sake ni muna ci gaba da dariyarmu. Sannan Umma ta kalle ni da mahimmanci ta ce, "Diyam, idan kin ji innarki tana hira da wani ko cikin 'yan uwanku ko baffanku, ki daina zuwa kina gaya min, kin ji? Ni ma kuma in kin ji ina magana da wani, kar ki je ki gaya mata, babu kyau, kin ji?" Na gyaɗa kaina. Asma'u ta leƙo ta ce, "Adda, ki zo," in ji Inna. Umma ta ya fito da ta ce, "Zo Ma'u ki ci abinci." Asma'u ta maƙale kafaɗa, Umma ta ɗauko cinyar kaza ta ce, "Zo ki karɓa." A hankali Asma'u ta shigo ta tsaya daga nesa ta miƙo hannu. Umma ta yi caraf ta kama ta ta ɗora a kan cinyarta. Tun Asma'u na zillewa har sai ga ta dumu-dumu tana lomar abinci. Muna cikin yi mata dariya ni da Sadauki Inna ta shigo da saurinta. Ta damƙi kunnena ta damƙi na Asma'u. A tare muka saki ƙara, a haka ta fige mu har ɗaki ta ja ƙofar da ta saka sakata. Ranar da muka yi hutu a ranar mama ta aiko babban ɗanta Yaya Muktar wanda kusan sa'an Sadauki ne ya zo tare da direban su ya ɗauke mu. Lokacin Sadauki baya nan, sun tafi gidan Yaya Ladi shi da Umma. Haka na shirya raina duk babu daɗi. Ga Yaya Muktar yana ta min jaraba wai in yi sauri ina ɓata masa lokaci. Ni kuma Allah Allah nake su Sadauki su dawo kafin mu tafi don mu yi sallama. Amma ina, haka ya tasa ƙeyar mu yana ta rankwashi na muka shiga mota ina ta waigen ta inda Sadauki zai ɓullo. Amma har muka sha kwana babu shi babu alamarsa. Tun daga nan fa shi kenan na turɓune fuska kamar an aiko min da mutuwa. Da muka je gidan ma da ƙyar na gaishe da mama. Ta harare ni ta ce, "Ke kuma me aka yi miki kike wannan ɓacin ran?" Nan take hawaye ya fara zubo min. Na saka bayan hannuna ina gogewa na ce, "Ni gidanmu zan koma." Yaya Muktar ya dungure min kai ya ce, "Yi mana shiru a nan shagwaɓaɓɓiya kawai." Ai kuwa nan take na ɓare baki, wayyo Allah na, wayyo Sadauki. Mama ta tafa hannu tana salati, wayyo Sadauki. Dama abin da duk Adda take faɗa gaskiya ne, to za ki ci ubanki ne ke da Sadaukin. Babu inda za ki je, muna nan da ke a gidan nan. Mama 'ya'yanta biyar, Yaya Muktar ne babba sai Yaya Abdullahi sannan Rumaisa wadda take sa'ata kuma a lokacin kusan ita ce best friend ɗina bayan Sadauki, sannan Muhsina sai Rufaida 'yar auta kuma sa'ar Asma'u. Tun da muka je gidan ga dai kayan wasa nan iri-iri saboda babansu mai buɗi ne. Amma ni sam ba sa gabana sai in rinƙa tunanin ina ma tare da Sadauki muka zo. Na san dai zai so video game ɗin su Abdullahi. Mama ta yi faɗan har ta gaji ta rabu da ni. Ta ce shegen taurin kai irin na uba. Ni dai na yi tagumi ina kallon ta. Da Rumaisa kaɗai muke ɗan yin hira, shi ma kuma duk kusan hirarsa ce don ita ɗin ma mutuniyarsa ce saboda ni. Duk sanda ta je gidanmu yana yi mata wasa sosai. Ranan nan muna backyard su Yaya Muktar suna ball mu kuma muna kallon su. Na yi tagumi sam hankalina baya tare da su. Ban sani ba ashe hawaye ne suke bin kumatuna kawai sai jin saukar ball na yi a goshina. Na hantsila na faɗa bayan bench ɗin da muke zaune. Nan take sai ga jini yana zuba daga hancina. Rumaisa ta zagayo tana yi min sannu. Na miƙe ina kallon Yaya Muktar da yake min dariyar mugunta. Alamar shi ne ya buga min ball ɗin ya ce, "Yanzu sai ki yi kuka mai dalili ai." Murya can ƙasa na ce, "Allah ya isa na kuma sai na gaya wa Sadauki."
Ai kuwa a guje ya bi ni har bayan mama ta riƙe shi tana tambayar abin da ya haɗa mu. Ga hanci na da jini. Ni dai ban tsaya bin ta kansu ba, na shige ɗaki na rufe ƙofa. A daddafa muka yi sati 2. A ranar da muka cika sati 2 kuwa sai ga Baffa ya sako Sadauki a gaban mota sun zo ɗaukar mu. Ina fita maimakon in tafi gurin Baffa sai na wuce shi na tafi gurin Sadauki. Mama ta fito ta gaishe da Baffa tana mita hutun nasu fa bai ƙare ba. Ni ai ba a gaya min yau za a zo ɗaukar su ba. Gashi ko ɗinkunan su ba a karɓo a gurin telo ba. Baffa ya ɗaga Asma'u da ta zo gurinsa da gudu ya ce in an gama ɗinkin a aika musu da shi gida. Tun a mota na fara zayyana wa Sadauki duk irin cin zalin da Yaya Muktar ya yi min. Tun daga dungure min kan da ya yi har zuwa doka min bol da ya yi a ka. Bai ce komai ba sai ya mulmula min goshin kamar yanzu aka yi dukan. Ba mu kuma tayar da maganar ba, ni har na ma manta ma. Sai kawai ran nan mama ta aiko Yaya Muktar ya kawo mana ɗinkunan da ta yi mana ni da Asma'u. Sai da muka gama gwaggwadawa muna ta murna ya fito, Inna ta biyo bayansa tana ba shi saƙon godiya zuwa ga mama. Bai yi aune ba sai jin saukar bol ya yi a goshinsa. Ya hantsila ya faɗi a gaban Inna, jini yana bin hancinsa. Muka ɗaga kai cike da mamaki sai ga Sadauki yana saukowa daga stairs ɗin saman ɗakin Baffa. Ya tsaya a gaban Muktar ya ce, "Gobe ma Indiyam ta ƙara zuwa gidanku, ka sake buga mata bol a ka." Inna ta yi kukan kura ta riƙo shi, amma sai na yi sauri na riƙe hannunta har ya samu ya zame ya fice da gudu. Ai kuwa sai ta yo kaina. Na ruga sai ɗakin Baffa na rufo ƙofa ina leƙenta ta taga. Ta yi ta bambamin faɗa tana ɗebe wa Sadauki albarka, baƙin mugu mai baƙar zuciya. Allah ya isansa. Idan ya dake ta ina ruwanka, ɗan uwanta ne kai kuma fa. Marar asali. Ta yi ta yi dai babu wanda ya kula ta. Ta tashi Muktar ta ba shi ruwa ya wanke fuskarsa. Amma sai ya kasa fita, wai tsoro yake kar Sadauki ya kuma kama shi a waje. Haka ya koma ɗaki har sai da na fito na ce ka yi tafiyarka, babu abin da zai maka. Ai ya rama min. Haka ya fita a tsorace, amma Sadauki yana kan mota ko kallonsa bai yi ba. Tun daga ranar ko kallon banza Yaya Muktar bai ƙara yi min ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.